Ƙungiyar Katsina Democratic Front ta gudanar da taron ƙara ma juna sani a ranar Lahadi 7 ga watan 11 shekara ta 2021. Ƙungiyar Katsina Democratic Front ƙarƙashin jagorancin Alhaji Gambo Abdullahi Runka suka gudanar da taron ƙara ma juna sani a babban ɗakin taro na hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi. Yayin gudanar da taron, an gabatar da ƙasidu a kan siyasa da shugabanci na gari, wato politics and good governance a turance, wanda Dr. Muktar Alkasim ya gabatar. Taron ya samu halartar sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, inda a cikin jawabin sakataren gwamnatin a wurin taron ya yi kira ga matasa da su shiga harkokin siyasa.
Cewa an sa matasa cikin al'amarin nan, waɗanda mun sani su ne ƙashin bayan kowace al'umma a ko'ina a cikin duniya, su ne ginshiƙi na ci gaban al'umma, don su suka fi yawa, suke da jini a jika, suke da ƙarfi, su ne kuma suke tafiya daidai da zamani. Babu al'umma tun kafin yanzu har yanzu a yanzu kuma har gaba wacce za ta iya ci gaba ba tare da matasa ba. To shi yasa na so a ce mun samu dama mu yi maganganun da za mu fahimci wannan, kuma ya kasance musamman kamar yadda shi wanda ya gabatar da kasida ya ce, mu bayyana rawa wacce matasa ya kamata su taka a cikin al'amarin tafiyar da mulki a ƙasar nan, wanda ya zama wajibi. Siyasa dai ta zama ita ce hanyar da ake tafiyar da al'amura na al'umma. A nan ake zaɓen shugabanni tun daga kansila, shugaban ƙasa.
Daga ƙarshe ya ba ma 'yan ƙungiyar akan wannan taro da suka shirya mai matuƙar muhimmanci. Sauran mahalarta taron sun haɗa da sakataren jam'iyyar APC na jihar Katsina Malam Shito Shito, da Dr. Abubakar Sani Soja, shugaban ƙungiyar Masariya na jihar Katsina, da Alhaji Shu'aibu Shagali da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.